Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Abba kansa kawai ya dafe yana sallallami, baban Kaduna ma haka, su Mama Safiya, kowa dai a falon sai salati ke tashi. Zafira da Zainab kuwa sai kuka suke, Dina ce kaɗai take farin ciki sosai, zuciyarta kamar farar takarda. Alhaji Tsoho kai yadda ƙasa yana kiran sunan Allah. Gwaggo Halima kuwa da ta shiga ruɗu da kuma rashin gane ina aka dosa, ta kalli Hajiya Mama tana faɗin, "Hajiya Mama, me ya faru da zafi da za ta yanke irin wannan hukuncin tana yarinya ƙarama da ɗanyen ciki tare da ita? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hajiya Mama ta girgiza kai cikin sharar hawaye tana faɗin, "Bar kawai Halima, maganar mai tsayi ce, sai mun zauna." Hajiya Mama bata gama rufe bakinta ba zan ya miƙe tsaye da ƙarfi, sai lokacin ya samu damar miƙewa. Tun sadda Haddir yake karanta takardar, gaba ɗaya muryar Zaina ke mai yawo a kunnuwansa, gabansa sun saki, ƙafafuwansa sun gaza ɗaukarsa. Bai ƙara shiga wani irin ruɗewa ba sai da ya fahimci Zaina ta tafi ta bar shi, sannan kuma tana ɗauke da cikinsa a jikinta. Tun daga lokacin bai ƙara fahimtar komai ba, domin jinsa da ganinsa ne ya ɗauke a lokacin. Sai yanzu ya ji kamar ya dawo cikin duniya. Gaba ɗaya aka zuba mai ido ana kallonsa. Ganinsa yana nuna hannu yana so ya yi magana ya kasa, rintsa ido ya yi, wasu zafafan hawaye suka zubo mai. Cikin rawan murya kamar mai in'ina ya ce, "First love ta tafi ta bar ni, kuma tana da ciki na." Bai ida ƙarasa maganarsa ba kawai ya silale ya faɗi nan da ƙarfi, sai ka ji tim. Nan da nan idanuwansa suka kafe ba numfashi. Cikin tashin hankali su Abba da su Daɗi da baban Kaduna da Haddir suka rufe kansa. Cikin ruɗewa da wani tashin hankali Haddir da baban Kaduna suka tallafe shi suna kiran sunan shi, amma ko motsi. Abba da ke gefe ya rikice, haka masu Umma, sai kuka ya ƙara tashi. Dina da ke gefe ganin Zan baya motsi, ta tada hankalinta ta nufi wajen shi, tana zuwa ta ture Haddir da ke riƙe da kanshi. Baki ya saki yana kallonta. Cikin tashin hankali ta riƙe hannun shi tana faɗin, "Na shiga uku, please then don't do this to me. Kada ka tafi ka bar ni da cikinka. In ita ba ta son ka, ni ina son ka. Zan zauna da kai na yi maka duk abin da take maka. Dan Allah ka tashi." Sai kuma ta saka kuka galala, kowa ke kallonta. Sai lokacin masu Umma suka ganta cike da mamaki. Waɗanda ba su san labarin Dina ba suka saki baki cikin mamaki, irin su Gwaggo Halima. Kowa ya kasa mata magana, sai baban Kaduna ne ya fusge hannun Zan ɗin yana faɗin, "Ke me haka? Wannan wani irin rashin hankali ne? Baki ganin halin da yake ciki?" Ya faɗa cikin takaici kamar ya make ta. Kuka ta ƙara sakar mai, za ta yi magana Zakiya ta zo ta jata tana faɗin, "Ku yi haƙuri dan Allah, ta kasa control ɗin kanta ne da halin da yake ciki." Inna Hannatu da ke gefe ta lailayo ashar tana faɗin, "Kaza kazan halin da take ciki, duk son da take mai ta kai mahaifansa ne. Na ce ba ga uwarsa nan da ubansa ba, me kika ga sun yi? Sai ke karan kaɗa miya, matsa ki ba mu waje, mara kunya." Sumi sumi Zakiya ta ja Dina da ke kuka suka koma gefe. Zakiya ta kalli Dina cikin takaici tana faɗin, "Dalla malama, ki nutsu, kina da matsala wani lokacin." Dole Dina ta nutsu, amma hankalinta na wajen Zan wanda daɗin Abuja ya ce a je asibiti. Alhaji Tsoho ya dakatar da su ya ce su kawo ruwan Zamzam. Hajiya Mama ta kawo, yayi addu'a ciki ya ba mu baban Kaduna ya ce su shafa mai a fuska. Cikin ikon Allah yana shafa mai sai gashi ya sauke ajiyar zuciya kafin kuma ya fara buɗe idanuwansa. Ganinsa akan cinyar Haddir, ga su baban Kaduna sun zagaye shi. Gefe ɗaya ga su Umma, komai ya dawo mai. Zumbur ya miƙe, su Abba na riƙo shi, yayi saurin cire babbar rigar jikinsa yana faɗin, "Ku sake ni na je na nemo ta. Wallahi ba zan iya rayuwa ba ita ba, ba zan iya ba," yake faɗa kamar wanda ya zare. Baban Kaduna da Haddir ke riƙe shi, Abba kuwa da daɗin Abuja ƙwalla suke. Ganin ya ƙi yarda ya zauna ya sa Alhaji Tsoho ya ɗaga baki ya kira shi. "Kai Zainullahi, ya kana?" Jin Alhaji Tsoho na kiran shi yasa ya dakata da neman fitan da yake. Ya zubo mai ido yana hawaye, cikin kuka yake faɗin, "Alhaji Tsoho, ka gani ko? Zainata ta tafi ta bar ni, sai da na ce ku bani matata aka ƙi bani. Ku bar ni na tafi na nemo ta." Alhaji Tsoho ya kalli Haddir yana faɗin, "Hadiru, zaunar da shi." Haddir ya zaunar da shi kan kujera, da ƙyar sai sumbatu yake. Kana Alhaji Tsoho ya kalli su Umma da Nene da su Zafira da ke kuka ya ce, "Ku yi haƙuri, ku bar kukan nan. Aminatu, tafi da Gwaggo Halima ɗakin ki, ki gaya mata komai ya kamata ta sani, ta sani yanzu." Ba musu Gwaggo Halima ta bi bayan mama.
Daman ta ƙosa ta ji me yake faruwa, ga kuma tashin hankalin da take ciki na takardar Zaina. Suna tafiya Alhaji Tsoho ya juya yana kallon su Mama Safiya. Lokaci ɗaya yana faɗin, Hannatu da Rukayya da wasu cikin 'yan uwanki su ɗauki Hamdiya zuwa ɗakinta, saboda kun ga suna waje suna jiran ku, ba daɗi, ku tafi ku kai ta ɗakinta, Allah ya ba su zaman lafiya. Suka amsa da amin jiki a sanyaye kafin Alhaji Tsoho ya juya ya kalli Haddir yana faɗin, kai kuma Hadiru ka ƙara komawa ka dudduba hanya da kuma tasha, in Allah ya sa ba ta yi nisa ba shikenan, in kuma ta yi Allah ya tsare ta a duk inda za ta je. Ƙaddarar da ta faɗa mana kenan, sai haƙuri. Haddir ya gyaɗa kai yana faɗin, to Alhaji Tsoho. Ya miƙe kenan, Zan shi ma ya miƙe yana faɗin, mu tafi tare Haddir. Da sauri Alhaji Tsoho ya ce, a'a, ko ma ka zauna, ina za ka cikin wannan halin? Cikin karaya da muryar kuka Zan ya ce, ta ya za ka ce min na zauna alhalin matata ta ɓace ba a ganta ba? Ba zan zauna ba ɗin. Sai na je wallahi, ya faɗa har da rantsuwa. Cikin faɗa Alhaji Tsoho ya kaɗa kai yana faɗin, kai Bashir kama shi ya zauna, ba inda zaka je na ce Zainillahi. Zan zai ƙara magana baban Kaduna ya hana shi da faɗin, kaga koma ka zauna, jiri fa kake. Zan ya koma ya zauna yana faɗin, baba, first love ce fa, ta ce wai ta tafi, ina za ta? Kuma fa ta ce tana da ciki. Baba, ba ta da inda za ta, baba ka bar ni na je na nemo ta. Abba ya kau da kai yana share ƙwalla, daɗin Abuja ne ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, kar ka damu, za a ganta da ikon Allah. Shiru kawai Zan yayi ya mai da fuskarsa kan tafukan hannuwansa yana rera siririn kuka. Hadir ya miƙe zai tafi, Zafira ta miƙe tana share ƙwalla ta ce, zan bi su Alhaji Tsoho. Da sauri Umma ta miƙe tana faɗin, ni ma za ni. Da sauri Alhaji Tsoho ya ce, a'a, ke Fatima ki zauna, kai Hadiru ku tafi da Zafira. Kuka Umma ta saka, Zarina ta riƙe ta tana lallashinta. Hadir da Zafira suka fice da sauri. Suna fita ‘yan kai amarya suka fara fita, zuciyoyi ba daɗi, ba wanda ya bi ta kan Dina da Zakiya. Inna Rukayya da Inna Hannatu sai dangin Mama Safiya da Mam Ikilima suka tafi da Hamdiya. Ƙawayenta tun ɗazu wasu abokan ango suka yi gaba da su. Inna Halima kuwa tana ɗakin Hajiya Mama tana ta sharar ƙwalla bayan Hajiya Mama ta gaya mata komai tana faɗin, wauta ne ke damun Halima, in banda sakarci da ta saka kafa ta tafi ina za ta, tana da inda ya fi nan ne. Allah sarki Hajiya Fatima, kin cika uwa ta gari. Take faɗa tana kuka. Hajiya Mama na bata baki, su Umma na falo su ma suna nasu kukan domin zan ban da kuka da sambatu ba abin da yake. Jin kiran sallah yasa Alhaji Tsoho yake kowa ya je yayi sallah. Su Umma suka koma ciki, su Abba suka fita zuwa sallah. Har da Zan ɗin wanda baban Kaduna yake riƙe da shi gaba ɗaya baya gani sosai, in ya sake shi zai iya faɗi. Sambatun ambaton First Love kaɗai yake, gwanin ban tausayi da kuka. Mama Safiya kuma sauran 'yan uwanta suka fara shirin tafiya. Alhaji Tsoho ɗakinsa ya koma cikin damuwa domin ya yi sallah. Da ƙyar Umma ta yi sallah sai kuka take tana roƙon Gwaggo Halima kan ta yafe mata, ita ce silar komai. Ita kuma Gwaggo Halima na ba su haƙuri. Nena da Zainab har sun share hawayensu, kowa ka gani cikin damuwa. Mama Safiya sai faɗi take, Allah ya bayyana wannan yarinya. Dina kuwa da Zakiya ba wanda ya san fitar su, sai dai aka ga ba su. Ashe Zakiya ce ta ja Dina suka bar gidan ganin tana kuka tana neman ƙara ja musu abin magana. Gidanta ta kaita tana mata faɗan me yasa ta cika matsala ne yadda yau gidan ya rikice, daman gashi ana jin haushinta sai a ce ita ce ma sanadiyar tafiyar ma Halima. Bangaren su Haddir kuwa haka suka dawo ba wani labari mai daɗi. Wannan labarin yasa sai da Zan ya ƙara suma cikin ɗaukewar numfashi. Hankula suka ƙara tashi, an ɗauke shi zuwa asibitin kenan. Ita ma Umma ta suma sai da aka saka mata ruwa. Gida ya rikice, ko abinci ba wanda ya bi ta kai. Dangin Mama Safiya ganin ba lafiya suka yi sallama suka wuce bayan sun yi fatan Allah ya bayyana Halima. Zan ya shiga doguwar suma ne, da ƙyar aka daidaita numfashinsa aka saka mai oxygen domin Dr. Haddir ya kasa taɓuka komai saboda tashin hankali. Ɗaki na musamman aka kai Zain, su Abba duk suna asibitin tare da Zain har da Zafira. Kowanne ka gani hankali a tashe, cikin zukatansu kuma rauni ne da kuma fatan Allah ya bayyana Halima. Abba kuma ya ji tausayin Zain, da ya sani da tuni ya yafe mai, inda ya san haka zai faru da ya saka baki Umma ta bashi matarsa. Da duk haka bai faru ba. Addu'a kawai yake Allah ya tada kafaɗa. Baban Kaduna kuma wani abokinsa ya kira da ke aiki nan gidan TV na garin Bauchi ya gaya mai ɓacewar Halima. Ba shi da hotonta, Haddir ya saka ya tura mai hotonta da kayan da ke jikinta da kuma cikakken sunanta, shi ma bai da hoton nata. A wayar Zain da ke hannunsa ya cira ya tura mai da cikakken bayanin Zaina. Ko Allah ya sa za a dace, ya dai ce yanzu zai saka. Inda rabo za a dace, ko kuma wani ya zo ya ba da bayanin ya ganta. Ɓangaren Zaina kuwa tana ta tafiya sai da ta ga ta yi nisa da GRA kana ta tsaya tana haki domin ta daɗe ba ta yi tafiyar ƙasa ba. Waige-waige ta fara yi sai kuma lokacin tunanin ina ta nufa ya zo mata. Tana tunanin bayan gada da Kano Ba taɓa zuwa ko ina ba sai ko Lagos, kuma yanzu bai kamata ta je ko ɗaya daga ciki ba. Tana wannan tunanin ne ta ji mai adaidaitan da ya tsaya a gabanta yana faɗin, "Hajiya, tafiya ne?" Kallonsa ta yi, sai kuma ta juya bayanta tana tsoron kada a yi saurin ganin takardar nan a biyo sawunta. Sai kawai ta ji bakinta ya furta, "Tasha zaka kai ni inda zan samu motar barin garin nan." Bai damu da yanayinta ba ya ce, "To shigo." Ya kai ta da sauri ta shiga, ya ja suka tafi. Tun a cikin adaidaitan ta fara kuka, tana yi tana sharar kwalla. Ba su ɗauki lokaci ba sai ga su cikin tasha. Suna zuwa mai adaidaitan ya ce, "Ga mu tasha hajiya, ina za ki ne?" Cikin muryar da ta shaƙe da kuka Zaina ta ce, "Ina za ni kuma? Ni ma ban sani ba." Da sauri mai adaidaitan ya waigo yana kallon ta kafin ya ce, "To fa, baki sani ba kuma?" Cikin sharar kwalla Zaina ta ce, "Eh, amma nan motocin ina ne?" Mai adaidaitan ya ce, "Motocin lodin Bauchi, Fambeguwa da garuruwan da ke wajen, sai kuma na Bauchi zuwa Zaria." Cikin wani sanyi Zaina ta ce, "Zaria, Zaria ta Kaduna State?" Mai adaidaitan cikin mamaki ya ce, "Kwarai hajiya." Zaina na ƙara kallon kuɗin hannunta ta ce, "Bari na hau ta Zariyan." Da sauri mai adaidaitan ya fito yana faɗin, "To mu je na sama miki motar." Jin haka ya sa ta fito tana bin tashar da kallo, tunda take bata taɓa zuwa tasha ba. Yau ga dalili ya kawo ta. Ɗan kwalinta ta warware, ta ƙara rannaɗewa a ka, ta rufe fuskarta da kyau. Ta bi mai adaidaitan zuwa wajen da motocin ke fake. Suna zuwa wani ɗan union mai adaidaitan ya yi wa magana, shi kuma ya ce mai motar Zaria. Ko me ya ce mai, sai ya juyo ga Zaina yana faɗin, "Kinji ya ce ba motar da za ta Zaria direct, sai dai ku hau ta Kano, in kin je can za ki samu ta Zariyan direct." Zaina ba ta da zaɓi sai kawai ta ce shikenan. Mai adaidaitan ta kalla tana tambayar shi kuɗinsa, ya ce 300 ne. 1,000 da ta ɗauka ta bashi ya fasa ya bata canji yana mata Allah ya kiyaye hanya. Ta ce amin, ta wuce. Ta bi bayan ɗan union ɗin yana faɗin ko tana da kaya ne. Ta girgiza kai kawai har wajen mota suka je. Ƙirar Sharon ta kusa cika, sauran mutum biyu ta cika. Aka ce ta shiga ta zauna, ta shiga ta zauna, tana jin wani hawaye na cika idanuwanta. Tana shiga sai ga wani ya zo ya shiga, ba jimawa kawai suka tashi suka fara tafiya. Sun fara tafiya kenan, kwandastan ya ce kowa ya haɗo kuɗin mota. Cikin kasala lokaci ɗaya tana ƙara rufe fuskarta ta ce, "Nawa ne kuɗin mota?" Cikin sauri kwandastan ya ce, "2,000 ne hajiya kuɗin motar ki zuwa Kano." Waro ido Zaina ta yi, gabanta na faɗuwa. Lokaci ɗaya tana ƙara kallon kuɗin hannunta, 1,700. Kallon kwandastan ta yi, shi ma yana kallon ta ya ce, "Ya dai hajiya?" Cikin in'ina Zaina ta ce, "Dan Allah ka min haƙuri, kuɗi na bai kai 2,000 ba, 1,700 gare ni, na zata iyakarsa 15 ne." Cikin kallon sannu ko kwandastan ya bita da shi kafin ya ce, "Lalle ne ma, ka ji wata 'yar rainin wayo oga." Direban da ke gaba yana direbin ya waigo yana faɗin, "Lafiya nan?" Kwandasta ya kwashe komai ya gaya mai. Direban daman ɗan shaye-shaye ne, ya ce, "Bari na tsaya mu sauke ta, ƙarya take, yanzu haka irin 'yan iskan nan ne masu zuwa bariki ba da ƙafar dama ba." Kwandastan ya ce, "Daga ganin ta kuwa oga," ya faɗa yana kallon Zaina wacce ta dukar da kai tana hawaye. Gaba ɗaya hankalin 'yan motar ya koma kanta, kowa sai tofa albarkacin bakinsa suke. Tun lokacin Zaina ta ji ta fara nadama wannan fitowar da ta yi. Ganin direban na shirin tsayawa ne ya sa wani da ke zaune a gaba tun ɗazu bai ce komai ba ya ciro 300 ya miƙa ma kwandastan ta baya yana faɗin, "Gashi nan, ya cika mata su je, Allah ya kai su lafiya." Sai lokacin kwandastan da direba suka yi shiru, ya karɓi kuɗin ya ce Zaina ta kawo na hannunta, ta miƙa mai, sai hararta yake. Ta mai da kanta ta yi ƙasa kawai tana hawaye. Lokaci ɗaya tana share hawayen da ke gefen ɗan kwalinta. Cikin ikon Allah wajen ƙarfe 3 na rana suka isa Kano. Saboda rashin mutuncin direban nan ko tasha bai kai Zainab ba, ya sauke ta nan bakin hanya. Da 'yan mota suka mai magana ya ce shi haka kurin bai yadda da ita ba. Tunda dai an zo Kana shikenan. Zaina ta ji ta muzanta sosai, ko tsayawa ma bata yi ba ta juya ta fara tafiya. 'Yan motan suka bi ta da kallo, wasu na faɗin gaskiyan direban ne, su ma basu yarda da Zaina ba, kamar wata mara gaskiya. Nan dai suka wuce suka barta tana ta tafiya a ƙasa a bakin titi, motoci na ta wucewa da adaidaita. Tafa take kawai tana kuka da nadamar fitowarta, tana tunanin ko ta koma gida ne, amma ina ta ga kuɗin mota, ina za ta, wa za ta nufa, inda ma take bata ma sani ba. Kuka kawai take tana share kwalla. Kamar an ce ta juya sai ga wata gwab da sauri ta saka hannu ta tsaida ta, ta faka a gabanta sai ta ja ta tsaya. Direba ne a mota, sai wani a gefensa, sai wata mace a bayan mota ita kaɗai ta hakimce. Dukowa direban yayi yana faɗin, "Hajiya, ina zuwa?" Da kamar ba za ta yi magana ba ganin abin da wancan direban yayi mata, amma sai ta ce, "Zaria zani." Da sauri ya ce, "Ikon Allah, mu ma can muka nufa hajiya, dan Allah bari na ƙara mutum ɗaya daga bayan." Ta ce, "Ba komai." Ya buɗe ma Zaina gaban motar yana faɗin, "Kai bawan Allah, gyara mata ta zauna, ke shigo."
Zaina sai kwalalo ido take kafin ta ce, "Amma sai dai ka taimaka min, bani da kuɗin mota." Wani sakaran kallo shi ma ya bi ta da shi kafin ya ce, "Allah ko damar har yanzu akwai masu wannan taimakon? Gaskiya ki yi haƙuri, ni sana'a na fito ba taimako ba." Da sauri Zaina ta ce, "Dan Allah ka taimaka min," ta faɗa tana hawaye. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya taka motar yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ƙila mai taimakon zai zo nan." Yana shirin tafiya ne matar da ke baya wacce ke kallon abin da ya faru ta ce, "Ka ɗauke ta, zan biya." Da sauri ya juyo yana faɗin, "Zaki biya fa Hajiya." Ta gyaɗa kai cikin washe baki ya ce, "Shikenan Hajiya, ke shigo ki gode ma Allah, Hajiya ta biya miki." Jin haka yasa Zaina ta sauke ajiyan zuciya, ta kama murfin motar ta shiga tana sauke numfashi. Idanuwanta duk sun kumbura saboda kuka, sai da ta daidaita zamanta tana matsawa domin ta ga kafaɗarta na gogan namijin da ke kusa da ita. Sai da suka fara tafiya kana ta waiga bayanta tana faɗin, "Nagode Hajiya." Maganarta ta makale ne ganin wacce direban yake kira da Hajiya. Wata kyakkyawar farar mace ce mai kyau, ga ta fara, ga dogon hanci, ga tsukakken baki. Tana sanye cikin shigar doguwar riga material buba wacce ta ji stonework. Kayan jikinta masu tsada ne. Haka kunnuwanta da hannayenta duka sanye da zinare. Ta saka wani jan bel ta yane kanta da shi kamar yadda takalmin kafarta yake ja. Dogon hancinta yana sanye da hudan hanci. Kallon farko in kai mata zaka fahimci tana da zubi da Fulani. Sannan kuma ƙaramar yarinya ce mai akalla shekaru 25 a duniya. Tana zaune cikin mota ta hakimce kamar wata sarauniya. Ƙara waro idonta ta yi tana kallon Zaina bayan ta kauda idanuwanta daga taɓa wayarta. Cikin basarwa ta kalli Zaina wacce ta saki baki da hanci tana kallon ta. Haka kurum ta ji matar ta burge ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba komai, karki damu." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ci gaba da latsa wayarta. Cikin sanyin jiki Zaina ta daina kallon ta, amma lokaci bayan lokaci tana kallon ta ta madubi. Kuma in matar ta ɗago suna haɗa ido. Haka kurum ta ji matar kawai ta burge ta ganin farko da ta yi mata. Haka suke tafiya, Zaina na kallon ta, ita ma in ta ɗago sai su haɗa ido. Ganin haka yasa in sun haɗa ido sai ta sakar mata murmushi domin ba ta san dalilin da yasa yarinyar nan na yawan nacin kallon ta ba. Shida saura na yamma suka iso Zaria. Ta Sabon Gari suka shiga, wajen bayan gidan ya sauke wannan namijin, ita ma Hajiyar ta ce ya sauke ta. Nan fakawa ya buɗe mata ta fito. Tana buɗe jakarta, bandir ɗin yan dubu dubu ta fito da shi, ta zaru guda 15 ta bama direban, ya karɓa yana ta godiya. Wucewa kawai ta yi tana wani irin taku. Lokaci ɗaya tana tsaida mai adaidaita. Baki Zaina ta saki tana kallon mace iya mace wacce ta mallaki komai na ajin mata. Direban ne ya katse ta da faɗin, "Ke wai ina zaki sauka ne?" Da sauri Zaina ta ce, "Nan zan sauka." Kallon mamaki yayi mata kafin ya ce, "To ki sauka mana, ko kina jiran sai na ce ki sauka ne?" Bata ma tsaya jinsa ba ta buɗe murfin mota ta fita tana kallon kyakkyawan matan nan. Ta tsaida a daidaita ta shiga. Direban bai bi ta kanta ba ya wuce yana murna ya samu kuɗi a sama taka. Tsaye Zaina ta yi tana kallo matar nan a daidaitan da ta hau ya fara tafiya kamar wacce ta santa. Sai ta ji in ta bari ta tafi za ta rasa madafa. Kuka ta fara yi tana bin kasuwar da kallo, kowa sai harkar gabansa kawai yake, ba ruwan wani da wani. Ita ba ta taɓa zuwa Zaria ba sai yau. Tana cikin wannan halin ta ji an dafa kafaɗarta. Da sauri ta waigo, sai kawai ta ga kyakkyawar hajiyar nan. Ganin ta yasa ta sauke numfashi ta saki murmushi. Cikin mamaki ta ce, "Lafiya? Na shiga a daidaita, mai a daidaitan ya ce min ga wata can tana kallon mu tana kuka, ko tare muke? Shine na ce ya tsaya na fito na ganki. Lafiya? Ina ne gidan? Wace anguwa zaki?" Duka ta jero mata tambayoyin cikin kulawa. Da sauri Zaina ta ce, "Ban san ko ina ba, ban san ina zani ba." Cikin mamakin ta ce, "To fa, wajen wato kika zo?" Sai Zaina ta fara hawaye tana faɗin, "Ba kowa." Shiru ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Shikenan, bar kukan, ki gaya min ke sunanki kuma daga ina kike?" Zaina ta ce, "Sunana Halima, daga Bauchi nake." Haka kurum ta ji ba ta son ta gaya mata ƙarya. Cikin kallonta sama da ƙasa ta ce wa matar, "Ba zan matsa na ji me ya fito da ke ba daga gida ba. Ina ganin ki na jikin bani tausayi kuma zan iya taimakon ki, amma zan faɗa miki gaskiya domin ita ke riƙe da ni har yau har gobe. Ni suna na Aisha Farida, mutane suna kirana da Sholi. Ni ba 'yar garin nan bace, 'yar Gombe ce. Amma na zama 'yar Zaria domin na fi shekaru 4 a cikinta, kuma ni ba a zaune nake a gaban iyayena ba, zaman kaina nake. In kin amince zan tafi da ke gidan da nake zaune, gidan uwar ɗaki na ce da ke nan anguwar Gwado, gidan uwar mata." Zaina ta ji gabanta ya faɗi, ta kalli matar sai kuma ta ji ta nutsu da ita. Cikin ranta tana tunanin in har ta batta ta tafi ina za ta. Cikin sauri ta ce, "Shikenan, zan bi ki, na gode Anti Farida." Murmushi Aisha Farida ta yi kafin ta ce, "Okay, shikenan, mu je gida Sa'adiya, ki yi wanka ki yi sallah ki.
Ki ci abinci ki huta ko, domin na ga dukkin gaji. Murna ta kama Zaina, ta fara hawaye tana faɗin, "Nagode sosai, nagode Aisha Farida." Ta ce, "Karki damu." Daga haka ta ja hannunta zuwa cikin Napep ɗin tana faɗin, "Mu je, malam." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.